Ya ce mu yi aure don mu amfana. Aure na soyayya, aure sunnar ma'aiki, gwarzo Annabi sadauki, ango amarya kun shige sunna, ga dangi kuma suna murna. Sharif Abdulkarim ya zama ango, ga Nafisa ta zama amarya, ga dangi duka suna murna, dangi suna murna. Aure na 'yan dangi. Auren ake gashi yau mun zo, da baitocin yabon gwarzo, angon amarya kada da kwazo. Aure na Karimi, dangi duka sun zo. Abdulkarim, jinjina gunka, wallahi ka amsa duka sunanka. Kana da karamci san babu shakka, tabbas an shaida family naka. Imam Magili shine kakanka, Nafisa amarya walla sai barka, auren Allah sanya albarka. Nafisa shawar.
Bayan haka, a madadin Sarkin Sharifan Kano mai girma Sultan Sharif Abbas, na tsaya gaban ku ina muku lale maraba da zuwa wannan ziyara mai tarin tarihi mai albarka. Yana muku sannu da zuwa, kuma yana yi muku fatan alkhairi duk inda kuka kasance. Mun gode, mun gode, mun gode. A taƙaice za mu ɗan yi bayani wanda zai shiga na addu'a da karramawa a gare ku ba, kuma nuna muku cewar mun ji daɗi kasancewar kuna tare da mu, kuna tare da al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin. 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 Amin.
Sa a gama lafiya.
Amin.
An koma shi da uban muna gaishe shi.
Alhamdulillah.
Kai mana gaisuwa. Kuma ai mana godiya.
Na'am. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin.
Yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وذريته وأنصاره وأتباعه وأمته وعلينا معهم إلى يوم الدين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الكامل والجمال وعلى آله الله الحق الصادق كل من أتى به محمد رسول
الله عليه وسلم.
برهانك. الصلاة والسلام عليك يا سلطان الأنبياء والمرسلين ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما يا الله إلا فرجته، ولا عيبا يا الله إلا سترته، ولا مريضا يا الله إلا شفيته وعافيته، ولا مسافرا يا الله إلا هديته، ولا غائبا يا الله إلا وديته، ولا عدوا يا الله إلا خذلته ودمرته، ولا فقيرا يا الله إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها. اللهم اقض حوائجنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. إلهي بحرمة حسن وأبيه وجده وبنيه وأمه وأبيه، نجني من الغم الذي أنا فيه. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin.
Ɗaurin aure da aka yi na Sharu Abdulkarim, ba a samu damar zuwa ba, to shine aka ce daga baya ya kamata a zo a taya shi murna, sannan a gaishe da sarki, sannan kuma a yi mai gida gaisuwa. Wannan shine kusan dalilin zuwan.
To akwai silfari, akwai ganawa da ake tunani za a yi da shi AIG ne ko IIG. Yau wato ake so in an sami sukuni sanda za a je sa rana, aka gaya musu za a je domin a kuma kulla mu'amala ta arziki da shi. To shi na kace isa maka da wannan saƙon. Kuma da abin da aka yi, abin da ka zauna da majalisa kuka yanke, sai a gaya musu sadar da bayani. Saboda abu ne wanda ba zai yi yanzu a gurguje ba, sai an zauna mun ga yaushe suke da muke da fursa, su ma kuma sai a tambaye sanda suke da fursa, to sai a samu lokacin da za a zo, aka cimma matsaya sai a zo domin a zauna a tattauna. Mun ji daɗi, Allah ya ƙara soyayya. Wannan aiki naku mai haɗari, Allah ya tsirar da ku. Kuma duk abin ƙi a ciki Allah ya ije. Iyalanku da kowa da kowa naku wanda suke cikin haufi Allah ya amintar. Ake Muhammadu.
Eh, shi ne ake tambaye zai buɗe. Saboda ƙasan da ba kowa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaba wanda ya horar da mu mu yi aure. Alhamdulillah, wannan ya ƙara wa kansa daraja, wacce Allah ta'ala ya ƙara mishi daraja da samun wannan falala ɗin. Shugaba alaihi salam kullum abin da yake umartar mu, kamar da hadisi tabbata daga Abdullahi bin Umar cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ba'ati wa yanha anit tabattul nahyan shadida. Manzo Allah ya umarce mu mu ta yin aure kuma ya hane mu da zama sasakai, hani mai girma. Da haka duk wanda ya samu kansa cikin wannan martaba sai ƙara gode wa Allah cewa ya daɗa daga kan manzon Allah. Ce sallar mai aure raka'a biyu daidai da ta mara aure raka'a 82. Kaga wani abu ne. So wannan kullum abu ne wanda ya kamata a ce ana nusar da matasa, samari da kuma wanda suke da shi su ma su ƙara ne. Daman shine abin da Allah ta'ala ya umarni. Su kuma matan da suke gida su yi ta haƙuri, su yi ta haƙuri. Kullum Abinda ake karo miki a cikin ƙarin aure, in ki fita sai kiga alkhairi aka kawo, ba sharri ba. In an samu ƙarin, to alkhairi aka karo. Dan ke ma kina da ya gaban ki, zaki so a ce a ɗauka a kai wani gidan. Ba wacce za ta ce na haifi ya, amma tunda ba a yi kamata a kishiya ba, barin batti ta zama a gaba. Kowace burinta ita ma aure ta. To haka ya kamata ki burin aure yar wani. Abin da ka so kanka sai ka so dan uwanka. Allah ta'ala ya sa albarka da daraja a cikin auren. Masu salama ala barkatullah.
To, dukkan yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda baya mantuwa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina mai matuƙar farin ciki da murna da wannan ɗaurin aure. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a cikinsa. Allah ka sa abokiyar arzikinsa ce. Allah ya sa shi ma ya zama abokin arzikinta. Allah ya ba su zuri'a ta gari. Sannan kuma hidindimu da hanyoyi wanda wannan bawan Allah yake ɗaukowa, shi Shehu Abdulkarim, to Allah ya ba shi ikon cimma su. Allah kuma ya ba shi wakilai na gari da abokanan shawara na gari.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya da Allah da ya kawo mu wannan ranar ɗaurin aure na Abdulkarim abokinmu. Allah ya ba su zama lafiya da matarsa. Allah ya kaɗe fitina, abin ƙi da abin tsoro, Allah ya kaɗe. Allah kuma ya biya buƙatar hanyoyin da yake kai na alkhairi, Allah ya ƙara buɗa masa. Inda mutum ne mai alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa alkhairi, ya buɗe masa hanyoyinsa. Mai son yan uwa ne daga alkhairi ga kuma.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna farin ciki da wannan rana mai albarka da Allah ya kawo mu bikin ɗan uwanmu, ubanmu, yayanmu. Allah ya sanya alkhairi gaba ɗaya. Duk wanda ya zo gurin wannan biki, Allah ka sa a yi lafiya, a tashi lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Sharif Alhaji Ali Sharifai. Ina nuna farin ciki ta wannan ɗaurin aure na yayana kuma ɗan uwana kuma shugabanmu na wannan tafiya mai albarka, Sharif Abdulkarim. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah Ubangiji ya kawo wani ɗan gaba, Allah duk abin ƙi Allah ya kawar da shi, Allah ya dawwamar da alkhairi da jin daɗi da arziki. Allah dan Annabi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kawo namu ma nan gaba. Na gode, assalamu alaikum. Shehu Bebe yana jawabi.
Alhamdulillah, muna matuƙar murna da farin ciki da Allah ya kawo mana wannan rana mai babba, ya nuna mana ɗaurin auren babanmu Abdulkarim Sharif Alwangi. Muna fatan Allah ya kawo alkhairi da ni'imomi a cikin wannan aure da aka yi. Abin da aka kashe, Allah ya ninko ninkin ba ninkin su. Allah kuma ya kawo na 'yan baya irin su ga Muhammadu, ga sa Alhaji, mu ma duk muna ciki da.
Ba za ka magana ba? A'a, ba za ka magana ba? Eh?
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wacce muka jima muna sauraron ta, ranar da aka yi ɗaurin auren kuma abokin Sharif Abdulkarim. Da fatan Allah ya ba su zuri'a mai albarka, Allah ya sa alkhairi a bisa wannan aure. Duka wanda suke kan hanya suke ƙoƙarin su yi, su ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su iko su yi cikin wadata, cikin sutura. Kira na ita abokiyar zama bai wuce abu guda ɗaya ba, shine haƙuri, kamar yadda kowa ya saba faɗa cewar shine ke ba da irin kowace nasara a rayuwa. Idan har mutum Allah ya sa mai haƙuri ne shi, to zai ci kowace irin riba ake nema. Domin shi aure idan an ce an yi shi, to ya canja daga tsarin yadda aka san shi. Da zama ne na soyayya, yanzu kuma an zama iyali. Kamar da Bahaushe yake cewa, "Zo mu zauna, zo mu saba," to haka yake, abin baya canja. Matuƙar an yi haƙuri, to sai a ci kowace irin riba.
Ba abin da zan ce sai dai aure ya yi, murna kuma Allah ya sanya alheri. Kuma waɗanda ba su yi ba, Allah ya kai su lokacin, kuma Allah ya kawo wadatar da ta fi ta yanzu da arzikin da ya fi na yanzu. Alfarman manzon Allah, Allah ya sanya alheri.
Godiya kuma mu yi addu'a Ubangiji Allah wanda duk ya kashi wannan guri na biki na ɗan uwanmu Abdulkarim Sharif Abdulkarim, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ba abin da za mu ce da al'umma sai dai godiya. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa abokiyar arziki ce. Abin da zan iya cewa.
Daga murya.
Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima kaseera. Alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu ce a bisa wannan rana ta farin ciki mai albarka da Allah ya nuna mana ɗaurin auren mahaifinmu, ƙani ga mahaifinmu. Muna taya shi murna da farin ciki, sannan dukkanin yan uwa da abokan arziki wanda Allah ba su ikon halarta su ma muna yi musu fatan alkhairi da godiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ba shi zaman lafiya. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad. Hakika babu abin da za mu ce da Allah illa godiya. Muna matuƙar godiya da farin ciki a bisa wannan biki na wannan ɗan uwa namu kuma jagora namu na wannan ƙungiya tamu ta unguwa ta Ahlul Baiti, Imam Abdulkarim Almagili. Mun yi farin ciki matuƙa da wannan biki. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka a bisa dukkan al'amuran da ake ciki, musamman ganin 'yan uwa yadda suka haɗu daga ko'ina, an samu abubuwa na zumunci, fuskokin da suka daɗe ba a haɗu ba an haɗu, an yi abubuwa na haɗin kai da shauransu, an ci an sha. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Duk abin da ake nema a ciki Allah ya, abin da duk ake gudu Allah ya kau da shi dan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Ba abin da za mu ci a wannan auren sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya haɗa mana taro cikin aminci, cikin jin daɗi. Fatan mu sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya zo musu da alkhairi da ba taɓa tunani ba. Allah ka haɗa kawunan su, Allah duk abin da zai kawo musu matsala a zaman auren su Allah ya ije musu, Allah ya ba su zuriya ɗayyaba, Allah ka sa ya ce gwara da aka yi haka saboda girman manzon Allah. Ƴan uwa da suka taimaka suka kawo gudunmuwa da jiki ne, da aljihunsu ne, da nuna farin ciki, to Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ka sa kowa koma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Sai na kama salatai ina ta ɗebo haske, ga na har gindin maganin ashe na warke. La ilaha illallah. Baituka zan yi na kai wa mai gidan kuka na. Shugaba, yau ma zuciyar na kawo gyara. Kai kaɗai ne likitan ta mai mabuɗan tsira. In ta daidaita gaban ku babu sauran ƙara. Shugaba, ga wata zuciya ku bar ta gaban ku. Ya Rasulallah, kar ta gane komai sai ku. So nake ku yi mata sutura a cikin hasken ku. Kuma ku ba ta kulawa a da kanku, ga roƙona. Shugaba, in ba ka ba. Shugaba, in ba ku ake ɗauka. Sharaf Zo ku sa hannu, matuƙar kuka bani zan ɗauka. Shurafa, ku zo ku sa hannu, komai kuka bani zan ɗauka. Ita ce 'yar silsilar asali ta Rasulu, faɗin da ba ƙaidi. A fahimta ko a gane abin wannan sai masu tauhidi. Kai mai doki, je ka sa sirdi. Zahra'u da shugaba ɗaya ne a cikin ɗaya talla ya kulla. Zahra'u da shugaba ɗaya ne a cikin ɗaya.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, ranar ɗaurin auren ɗan uwa Sharif Abdulkarim da amaryarsa Nafisa. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa kuma da suka shiga cikin hidindimu aka yi ta yi, Allah ya saka wa kowa da alheri. Baki da suka zo daga nesa, Ubangiji Allah ka mai da kowa gida lafiya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah maimaita mana, Allah ya saka da alheri.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin ƙungiyar Ahlul Bait Imam Abdul Karim Al-Magili Foundation, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai tarin farin ciki a tare da mu. Sakamakon kamar yadda ciyama a bayaninsa ya faɗa, aurensa na fari an yi a ƙasar Saudiya, wanda dukkanin 'yan ƙungiya mun dai taya shi murna da addu'a da fatan alkhairi. Amma wannan aure na yau Juma'a 6 ga watan April 2018, wannan rana ita ce wacce wannan ƙungiya ba taɓa mantawa da ita ba, ta shiga cikin rana ta tarihi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da suka yi dandazo suka taru don taya mu murna da farin cikin wannan ɗaurin aure na ciyaman ɗin wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Waɗanda suka zo daga sassan ƙasashen maƙotan Kano kamar Sokoto, Katsina, Jigawa da wasu ƙasashen da wasu state state ɗin, duk mune musu godiya. Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya. Again, a madadin wannan ƙungiya zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ga dukkanin waɗanda suka yi ɗawainiya a cikin wannan aure, da iyayenmu da yayyenmu da suka yi ta ɗawainiya tun daga farkon shirye-shiryen wannan aure har zuwa yau. Allah ya saka kowa da alkhairi. Duk waɗanda suka zo, Allah mai da su gida lafiya. Waɗanda ba su yi aure ba a cikinmu, Ubangiji Allah ya ba su mataye nagari. Wanda suke da mata, Ubangiji Allah ya taya su riko, Allah ya taya su riko, Allah ya laddafa mana, Allah ya yassare mana, Allah ya hore mana ɗawainiya ta yau da gobe da kullum. Allah ka iya mana, Allah ka dafa mana, kowa da harkokinsa, Allah ya shige mana gaba, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Sunana Zakariya Sharif Abubakar. Ina da farko dai ina mika godiya ta ga 'yan uwa wanda suka halarci wannan biki. Ina matuƙar mika godiya ta da su. Sannan kuma na biyu, ina so na nuna jama'a cewa wannan biki wato biki ne wanda kusan za mu iya cewa mun jima, amma dai an yi irinsa, so mun jima ba mu irin wannan ba gaskiya. Biki ne wanda ya haɗa mutane, 'yan uwa na gaske ta ko'ina, masoya sun shigo bikin nan sun nuna farin cikinsu, saboda biki ne shi a wannan ango mutum ne na mutane, mutumin arziki ne. Saboda haka to muna musu godiya, muna farin ciki da wannan biki ba ƙarami ba. Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya, Allah mai da su lafiya. Kuma da Allah bai kana mu ba, to Allah ya kawo shi cikin ni'ima, Allah ya kawo shi cikin ni'ima saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana mai tarin albarka ta wannan aure na wanda yake uba a guri na kuma ciyaman na wannan ƙungiya ta Ahlul Bait Imam bin Abdulkarim Almagili Foundation. Muna godiya ga Allah da isa aka yi abin nan lafiya aka gama lafiya. Mutanen da kuma suka riga suka zo daga sassa daban-daban na ƙasar nan, to muna miƙa godiya da su, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode ma ka haɗa fuskokinmu a cikin farin ciki a wannan rana ta Juma'a. Muna ƙara gode wa Allah bisa yadda ya haɗa 'yan uwa da masoya na kowace gaba da Allah ya haɗa mu a ɗaurin auren ɗan uwanmu, abokinmu, jajirtacce kan abubuwa daban-daban. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah wannan rana ta farin ciki, don ɗan uwa an yi farin ciki da kowa da ko'ina ta ko'ina. Muna ƙara gode wa Allah, Allah ya ba da zaman lafiya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a. Muna cike da farin ciki. Muna godiya, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki da yawa ma saboda Annabi. Dukkanin abin ki tsakanin ango da amarya Allah ya ije musu. Dukkanin shari da Allah yake ijewa aure Allah ya ije musu, kowane iri ne saboda Annabi Muhammad. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa an yi asa'a saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Daga nan za mu wuce can gidan surukai kenan a unguwar Gwammaja da take cikin birnin garin Kano. Insha Allah ga ango nan ya fito yanzu yana tafiya, za mu karasa can unguwar.
Shi ya ce mu yi aure don mu amfana. Aure na soyayya, aure sunnar ma'aiki, gwarzo Annabi sadauki, ango amarya kun shige sunna, ga dangi kuma suna murna. Sharif Abdulkarim ya zama ango, ga Nafisa ta zama amarya, ga dangi duka suna murna, dangi suna murna. Aure na 'yan dangi. Auren ake gashi yau mun zo, da baitocin yabon gwarzo, angon Amarya ka daɗa kwazo, aure na Karimi dangi duka sun zo. Abdulkarim jinjina gunka, wallahi ka amsa duka suna.
Na gajiya, ina wuni ba gali.
To hajiya kuma ina ruwan
Na ce gali ne fa.
Na ce ya adda addabe na ji.
Ayyo, shine a hoshi isa mai ne ya. To. Mun ku salati 10 ga annabi. Ai salati 10 ga annabi ba a tsaya.
Zo ki dawo nan.
Taho ki zo. Zo ki zauna ga asibiti.
Cika gali. Cika mana da gali cika ba zance na kai ba da.
Amin.
Allah ya tabbatar da alheri. Allah ba da alheri.
Iyayen ango na murna, Hajiya Umma Abdulkarimu, mahaifiya gun Abdulkarimu. Allah ya
الحمد لله على علمي بعد علمي وعلى عفوه بعد قدرتي. اللهم إني أعوذ بك من الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الخوف إلا منك، وأعوذ بك أن أقول ضرا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا، وأعوذ بك من شماتة الأعداء وقرآن الداء وهيبة الرجاء وزوال النعمة وفجأة النقمة. اللهم أعصمني من شر الفتن وآمني من جميع المحن وأسره مني ما ظهر وما بطن، ونقي قلبي من الحقد والحسد، نقي قلبي من الحقد والحسد، ولا تجعل علي تبارك أحد يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين.
Ki mamanmu, kin zama uwa mai share kukanmu. Rabbi gafarta wa babanka, shi ne ya zama mahaifinka, ya Sharif Ali addu'a gunka, Allah ya haska kabarinka.
على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya maimaita nuna mun wannan rana ta farin ciki, sakamakon a da na taɓa aure a ƙasar da take tawa ce, amma babu 'yan uwana mayawaita a ciki. Yanzu kuma Allah ya ba da iko cikin yadda shi da nufin shi na zo, Allah ya riga ya sa ni aure cikin 'yan uwana, mahaifata Muka tattara da 'yan uwa, dangin uwa da na uba, masoya da abokan arziki na sassa da suka kawo ziyara kan taya mu farin ciki. To ne wa Allah godiya akan wannan ni'imar da yi. Allah kuma ya tabbatar man da alkhairi. Waɗanda suka kawo ziyara daga gurare, Allah ya mai da su gidajensu lafiya, kuma muna godiya sosai. Waɗanda kuma muke tattare da su kamar ƙanina Abdulrashid Ƙarami, shi ma to Allah ya kamo ranar nashi bikin, kamar kuma wadi na Sharifai, shi ma da yake buƙatar ƙari, to Allah ya ka ranar ƙarin. Amma ba na so da a yi maman Amira ƙari da wuri, amma in za a yi ƙarin, Allah ya sa a yi adalci. Muna da kuma dukkan dai jama'a fatan alkhairi. Waɗanda Allah bai sa sun yi auren ba, to Allah ya sare abin da za a yi na komai da komai. Allah ya kafa ta yi da buɗi. Ina godiya da kai kanka da kake wannan bidiyo cover, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Da dukkan waɗanda suka yi hidima jikinsu, lokutansu, muna musu godiya. Allah kuma ya ƙara zumunci. Wassalamu alaikum.
Kun shige sunna, ga dangi kuma suna murna. Sharif Abdulkarim ya zama ango, ga Nafisa ta zama amarya.